Littafin Tarwatsa Maza na huɗu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Saleh nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Idan dai kuna biye da mu kuma kuna tare da mu, mun karanta muku littafin Tarwatsa Maza na ɗaya da na biyu da na uku. Yanzu za mu shiga littafi na huɗu kuma na ƙarshe. Jama'a, salamu alaikum. Tarwatsa Maza littafi na huɗu. Kashe gari da aka dawo fadar Sarki Hassanul Mauzur domin ci gaba da gasar neman auren Gimbiya Shulaira, sai fadar ta sake cika ta batse fiye da ranar farko. Zaratan samarin gasa guda 90 suka tsaya a tsakiyar filin, kowannensu a cikin shirin yaƙi mai kwarjini da ban tsoro. Sai bayan shuɗewar rabin sa'a da taruwar jama'a sannan Sarki Hassanul Mauzur da Gimbiya Shulaira suka fito daga cikin gidan sarauta, ana yi musu kaɗe-kaɗe da bushe-bushe irin nasu na masu sarauta. Har sai da suka zauna a kan karagar mulki, sannan aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. A sannan ne Sarki Hassanul Mauzur ya miƙe tsaye ya yi gaisuwa ga jama'arsa da sauran baƙi waɗanda suka halarci wannan gasa. Sarki ya ce, "Ya ku jama'ar da ke cikin wannan fada, ina mai sanar da ku cewa yanzu ne za a ci gaba da wannan gasa ta neman auren 'yata Gimbiya Shulaira. Kuma waɗannan ragowar jarumai guda 90 da suka yi saura, lallai a yau ne za mu fitar da zakara a cikinsu wanda shi ne zai fafata yaƙi da ni. Idan har ya sami nasarar kai ni ƙas, lallai shi ne zai zamo mijin 'yata Gimbiya Shulaira." Ko da gama faɗin haka, sai sarki ya koma kan karagarsa ya zauna da nufin ya bayar da umarnin a ci gaba da gasar. A daidai wannan lokaci ne aka ji wata gagarumar iska ta taso daga sama. Nan da nan kowa ya ɗaga kansa sama, ai kuwa sai aka yi arba da wani narkeken aljani mai girman gaske ɗauke da wani jarumi a kansa mai matuƙar kwarjini wanda ya kasance dogo kuma kakkaura. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa ya cika jarumin gaske. Tun daga nesa Sarki Hassanul Mauzur ya ƙura wa aljanin idanu, bai damu da jarumin da ke kansa ba. Ba komai ne ya sa ya ƙura masa ido ba face yana ganin cewa lallai sun taɓa haɗuwa, amma sai ya kasa tuno a inda suka haɗu da kuma lokacin da suka haɗun. Gaba ɗaya jama'ar da ke fadar kuwa sai da suka tsorata ainun da ganin wannan aljani. Wasu ma ji suka yi kamar su tashi su tsere da gudu. Ganin cewa Sarki Hassan Mauzur na nan ne ya sa ba su firgice ba sun gudu. Nan take aljanin ya sauko ƙasa ya dira a kusa da waɗannan jaruman gasa 90. Mutum ɗaya ne daga cikin jaruman gasar bai firgita da ganin wannan baƙon jarumi ba. Ba kowa ba ne face Sadauki Lamras wanda ke cikin siffar Yarima Zamir. Shi kuwa Yarima Zamir wanda ke zaune a cikin 'yan kallo ya ɓoye fuskarsa a cikin rawani. Ko da ya ga wannan baƙon jarumi ya zo, sai shi ma hankalinsa ya dugunzuma domin yana ganin cewa Sadauki Lamras ba zai ci wannan gasa ba. Wadda ake yin gasar domin ta kuwa, wato Gimbiya Shulaira, tana hango wannan baƙon jarumi sai ita ma jikinta ya bata cewa lallai shine zai zama zakaran wannan gasa. Sarki Hassan Mauzur ya taso daga kan karagarsa ya shigo cikin filin gasar, ya iso har gaban wannan baƙon jarumi, ya dubi aljanin da ya kawo shi cikin murmushi ya ce, "Ya kai wannan baƙo, ina so ka tunatar da ni inda muka taɓa haɗuwa. Hakika wannan fuska taka sananniya ce." Ko da jin wannan tambaya sai aljanin ya bushe da dariya ya ce, "Hakika na san cewa abu ne mawuyaci ka iya tunawa da ni farar ɗaya. Ya kai jarumin sarkin sarakuna, ina mai tunatar da kai cewa ni ne aljani Raukaful Barwasu wanda ya shekara 50 a cikin rijiyar sarkin birnin Baitul Nur. Ni ne wanda na taimaka maka sa'ad da Kake yaƙi da sarkin birnin Baitun Nur, na zama mashi na cike shi a ƙirji ya mutu. Sannan na ɗauke ɗansa Yarima Lamras na je na jefar da shi a can wata nahiya daban da ake yaƙi, inda tuni ya hallaka. Wannan jarumi da ka gani tare da ni ba wani ba ne face Sadauki Yarima Hizairu, ɗan marigayi Sarki Hambaru Ibni Kamsus, sarkin da ya baka kwangilar kashe sarkin Baitun Nur. Shi ma yanzu ya zo ne domin ya shiga wannan gasa ta neman auren 'yarka. Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa dama na gaya maka cewa ba za ka sake ganina ba sai a ranar gasar neman auren 'yarka. Gashi kuwa zance na ya tabbata. Ka yi sani cewa tun bayan rabuwarmu, wato bayan mutuwar abokinka babban attajiri Hambaru, sai na koma karagarsa na ɗauke ɗansa na kai shi can garinmu na aljanu, aka yi ta koya masa yaƙi tun yana da shekara 7 a duniya har ya girma ya kai saurayi, kuma na tsuma shi cikin tsumin tsafi ba don komai ba sai don idan ya girma ya ci gaba da yaƙar abokan gabarmu ma'abota addinin Musulunci har sai ya shafe su a doron ƙasa, ya zama na cewa babu sauran irinsu. Sa'ad da aljani Raukaful Barwasu ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Hassan Mazur ya cika da tsananin farin ciki, ya buɗe hannayensa yana mai yi wa Sadauki Yarima Hizairu murmushi. Ko da ganin haka sai Yarima Hizairu ya sauko daga kan aljani Raukaful Barwasu ya rungume Sarki Hassanul Mauzur cikin matuƙar farin ciki kamar wanda ya ga ɗan uwansa wanda ya daɗe bai sadu da shi ba. Sarki Hassanul Mauzur ya yi wa Yarima Hizairu raɗa a kunne ce, kai ne jarumin da ya fi dacewa ya zama mijin ‘yata, tun da kai ɗan sarki ne wanda ba a taɓa yin kamarsa ba a ƙarfin arziki da girman ƙasa. Duk da cewa ban ga irin jarumtakarka ba, na san za ka yi abin al'ajabi, domin kuwa biri ya yi kama da mutum. Haƙiƙa na yi matuƙar baƙin ciki bisa rashin mahaifinka, amma ina yi maka fatan nasara a wannan gasa domin ina ƙaunarka fiye da dukkan sauran waɗancan samarin gasa. Yanzu sai ka je ka shiga cikin 'yan gasar kuma ka yi ƙoƙari ka tarwatsa su su duka ka zamo zakara domin ka kafsa yaƙi da ni ka kai ni ƙasa. Ka sani cewa ƙoƙarinka ne fa zai sa ka kai ni ga ƙoƙarinka ne zai sa ka kai ga nasara, saboda ba zan ɗaga maka ƙafa ba tunda idan ma na ɗaga maka ƙafa sai jama'a sun gane. Da jin wannan batu sai Yarima Hizairu ya yi murmushi ya ce, ya kai wannan sarki, ina mai tabbatar maka da cewa lallai zan baka mamaki domin yadda kake tsammani na fi nan. Ina mai sanar da kai cewa daga cikin waɗannan jaruman gasa bakwai, ina mai sanar da kai cewa daga cikin waɗannan jaruman gasa akwai wani ɗan babban maƙiyinka wanda yake son sai ya ga bayanka a cikin wannan gasa. Na yi ƙoƙarina a cikin binciken tsafi domin na gano kowaye, na kasa, amma na san cewa yanzu ne za mu ga kowane ne kuma ni ne zan kawar da shi. Ko da gama wannan jawabi sai Yarima Hizairu ya tunkari inda jaruman gasa suke. Ko da ya durfafi inda suke sai ya ga suna daddarewa suna ja da baya domin gani suke Yarima Hizairu babu mai iya hango tsakiyar kansa. Idan kuwa yana taka ƙasa sai ka ji ƙasar na rawa kamar kowa zai rufta cikinta saboda nauyinsa. Hakika siffar Yarima Hizairu irin ta mutanen farko ce, bambancinsa da su kaɗan ne. Ko da Yarima Hizairu ya iso daidai inda jaruman gasar suke, sai ga sauran mutum ɗaya jal a gabansa wanda ko alamar razana babu a fuskarsa. Saurayi ne kyakkyawa mai kwarjini da ƙirar sadaukantaka, ba wani ba ne face Yarima Lamras. Yayin da Sadauki Hizairu ya zo dab da Sadauki Lamras ya tsaya, sai suka zamo tamkar ɓera ƙanƙani a gaban ƙatuwar kyanwa saboda bambancin girmansu. Nan fa suka ƙura wa juna ido. Hizairu ya murtuke fuska Shi kuwa Lamras sai ya kama yi masa murmushi. A wannan lokaci tuni Sarki Hassan Mauzur ya koma kan karagarsa ya zauna. Ko da ya hango Lamras shi kaɗai a gaban Hizeru, sai ya ƙura masa ido yana ƙoƙarin tuno inda ya taɓa ganin mai irin kamanninsa, amma sai ya kasa tunowa. Gimbiya Shulera ta dubi sarki cikin alamun tashin hankali ta ce, "Ya abbana, shin ka san ko su waye waɗannan jarumai biyu da suka tsaya dab da junansu? Na ga ɗazu ka je ka yi magana da aljanin da ya kawo ɗayansu." Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Hassan Mauzur ya yi murmushi ce, "Na san su, kada ki damu, zan yi miki bayanin su nan gaba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sarki Hassan Mauzur ya dubi gaba ɗayan jaruman gasa, ya ɗaga musu hannu yana mai yi musu inkiya da su kaure da faɗa domin a sami zakara guda ɗaya a cikinsu wanda zai zama gwani. Nan take kuwa filin fadar ya yamutse, jarumai suka kacame da azababben yaƙi, suka wanzu suna masu kaiwa junansu sara da suka game da naushi da bugun juna hannu da ƙafa. Duk wanda ta faɗi ƙasa sai ka ga dakaru sun ruga sun ɗauke shi daga cikin filin gasar. Idan ya sami rauni sai a tafi da shi zuwa gidan likita, idan kuma suma yayi sai a yayyafa masa ruwa ya farfaɗo. Kafin cikar sa'a ɗaya gaba ɗayan jaruman gasar sun ƙare, saura mutum biyu kacal suna ta gumurzu. Ba waɗansu ba ne ba face Sadauki Lamras da Sadauki Hizairu. Wohoho! Idan sadaukantaka ta haɗu da kishiyarta, dole ne 'yan kallo su ga abin al'ajabi kuma abin tashin hankali. Hizairu da Lamras suka wanzu suna masu kaiwa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Babu abin da ya baiwa kowa mamaki face yadda Lamras ke iya jure ƙarfin sara da sukar Hizairu, duk da cewa ya kasance ɗan mitsitsi a kansa. Nan fa zuciyar Sarki Hassan Mauzur ta fara tafarfasa kamar za ta ƙone saboda fushi, domin shi a zatonsa Hizairu zai yi wa Lamras kwarab ɗaya ne, amma sai gashi wankin hula ya kai shi dare. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Shulera ta ji Sadauki Lamras ya fara burge ta saboda ganin irin gagarumar jarumtakarsa da yake yi. Duk wannan gumurzu da ke wakana, Sadauki Lamras na ta karanta addu'o'i na neman sa'a wajen Ubangiji. Tabbas Hizairu ya fi shi ƙarfi nesa ba kusa ba, sai dai kuma bai fi shi zafin nama ba, juriya da naci ba. Addu'ar da yake yi ne Allah ya sa ya sami damar kare dukkan harin Hizairu, har ma yake mai da martani. Sai da aka shafe sa'a 3 cur ana wannan gumurzu tsakanin Lamras da Hizairu. Wani lokaci sai ka ga kamar Hizairu zai kai Lamras ƙasa, amma sai ya kasa. Idan ta juyo kuma sai ka ga Lamras zai kai Hizairu ƙasa, amma sai abu ya faskara. A lokacin da sa'a ukun ta cika sai duk takubbansu suka dusashe. Dukansu suka rabu suka ja da baya suna kallon juna cikin harara kuma suna haki. A sannan ne kowannensu ya dunƙule hannu alamar cewa za su rugo da gudu ne su kacame da sabon gumurzun faɗan hannu. Ko da ganin haka sai Sarki Hassan Mauzur da aljani Raukuful Barwasu suka fara murmushin mugunta, domin suna da yaƙinin cewa in dai aka yi wannan karo tabbas Lamras ya tashi daga aiki, domin ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Al'amarin Gimbiya Shulera kuwa lokacin da ta ga za a yi wannan gumurzu, za a yi wannan gamuwa tsakanin Lamras da Hizairu, sai hankalinta ya dugunzuma ainun. Al'amarin Gimbiya Shulera kuwa lokacin da ta ga za a yi wannan gamuwa tsakanin Lamras da Hizairu, sai hankalinta ya dugunzuma ainun, domin tana ganin cewa in dai hakan ta faru, wannan jarumin da yake burge ta tasa ta ƙare. Don haka sai ta ji kamar ta tsaida wannan gasa Ta kasa zama sosai a kan karagarta, ta rinƙa mutsu-mutsu har Sarki Hassanul Mauzul ya lura da ita ya daka mata harara, nan da nan ta shiga hayyacinta. Bayan Hizairu da Lamras sun gama hararar juna gami da dunƙule hannu, sai suka rugo da gudu da nufin su yi mugun gamo. Gaba ɗaya jama'ar da ke filin fadar sai da suka ji a jikinsu cewa lallai kwanan Lamras ya ƙare, domin ko bangazar Hizairu ya yi ya gama da shi. Shi kansa Lamras ya san cewa in dai suka haɗa jiki kwanansa ya ƙare. Don haka babu abin da yake yi face kiran sunayen Allah tsarkaka yana neman taimakonsa kawai. Yayin da ya rage saura bai fi taku uku ba kacal su haɗu, sai aka ga Lamras ya daka tsalle sama ya doki gefen ƙirjin Hizairu da ƙafafunsa biyu yana mai faɗin Allahu Akbar a fili kuma da ƙarfi. Nan take Sadauki Hizairu ya yi tsalle sama da baya tamkar an janye shi daga ƙugiya, ya faɗo ƙasa tim kamar giwa ta faɗi. Kawai sai fadar ta ruɗe da shewar jama'a. Gimbiya Shulaira ba ta san sa'ad da ta miƙe tsaye zumbur ba da nufin ta ruga wajen Lamras, amma sai sarki ya yi caraf ya riƙo hannunta ya danƙwafar da ita zaune. Ko da suka haɗa idanu ta ga fuskarsa a murtuƙe kuma idanunsa sun kaɗa sun yi jawur, sai hankalinta ya tashi. A can filin gasa kuwa Sadauki Hizairu ya yunƙura domin ya tashi zaune, amma sai abu ya faskara saboda ya gamu da lalurar mutuwar rabin jiki nan take. Sakamakon wawan dukan da Lamras ya yi masa a gefen ƙirji. Cikin tsananin baƙin ciki da takaici aljani Raukaful Barwasu ya bayyana a gaban Sadauki Hizairu, har hawaye na zuba a idanunsa, ya ɗauki Hizairu ya aza shi a gadon bayansa, ya tashi sama ya lulluƙa a cikin gajimare kafin ƙiftawar ido ya ɓace ɓat. Bayan nan sai sarki ya miƙe tsaye ya dubi jama'a, sannan ya dubi jarumi Lamras ya yi masa murmushi gami da tafi sau uku, sannan ya ce, Ya kai wannan sadauki, haƙiƙa ka yi babbar jarumtaka kuma ka haye mataki na biyu na wannan gasa. Idan har kana son ka hau mataki na uku wanda shi ne na ƙarshe na yin yaƙi da ni a gobe, dole ne ka biya kuɗin shiga takarar a yau. Lallai gobe da farkon yammaci za ka kara da ni, idan har ka kai ni ƙasa ka zama mijin 'yata Shulaira. Amma ka sani cewa kai ka fito daga cikin maƙiyanmu, saboda haka faɗan da za mu yi ni da kai na neman ran juna ne. Ko da jin wannan batu sai hankalin kowa da ke fadar ya dugunzuma, musamman ma Gimbiya Shulaira, saboda ta san cewa in dai aka yi wannan gumurzu babu makawa sai sarki ya kashe Lamras, kuma gashi a cikin wannan ƙanƙanin lokaci ta ji ta kamu da sonsa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba sarki ya miƙe tsaye ransa a fusace ya shiga cikin gidan sarauta. Shulaira ta bi shi da sauri tana son ta riske shi domin su yi magana. A wannan lokaci ne fadar ta soma watsewa. Yarima Zamir ya taso daga cikin 'yan kallo, fuskarsa a rufe da rawani, ya zo gaban Lamras ya tsaya suka dubi juna. Fuskar Yarima Zamir na cike da alamomin tsoro da damuwa ya ce, Ya kai abokina, ka yi sani cewa ni kam na tsorata ainun da wannan gasa, saboda haka ina ganin cewa zai fi kyau mu janye kawai. Zai fi kyau mu janye kawai mu sulale mu bar garin nan a cikin wannan dare, domin ba na son rayuwarka ta salwanta a dalilina. Lokacin da Yarima Lamras ya ji wannan tambaya sai ya yi murmushi ya ce, Ya kai abokina, shin ka manta ne ban taho wannan gasa don saboda kai kawai ba? Ai na fito ne don saboda na ɗauki fansa akan Sarki Hassan Mauzur.
Kuma wani abu da ya sa ni farin ciki shine na ga aljani Raukaful Barwasu wanda ya jefa ‘'yar uwata Malifa cikin rijiya, shine wanda ya kawo Sadauki Hizairu. Na tabbatar sai ya dawo gare ni domin ɗaukar fansa. Na tabbata sai ya dawo gare ni domin ɗaukar fansar abin da na yi wa jarumi Hizairu. Kaga a sannan ne zan sami damar ritsa shi na tilasta masa ya ɗauko min wannan littafi wanda addu'ar buɗe rijiyar ke ciki. Ko da jin wannan batu sai Yarima Zamir ya yi ajiyar zuciya ce, wai shin kai yanzu a tunaninka har yanzu ‘yar uwarka Malifa na nan a raye a cikin wannan rijiya tsawon waɗannan shekaru? Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo masa ya ce, ya kai abokina, ka yi sani cewa jikina ya bani cewa har yanzu ‘yar uwata na nan a raye cikin wannan rijiya, domin ba zan taɓa mantawa ba cewa wannan lokaci da aljani Raukaful Barwasu ya jefa ta a cikin rijiyar, na ji ya ce shi zai ci gaba da kula da ita a cikin rijiyar har sai ta shekara 50, kamar yadda shi ma ya shekara 50 ɗin, domin ya ɗauki fansar abin da kakanmu ya yi masa na tsare shi a cikin rijiya. Da izinin Allah sai na riski Malifa a raye a cikin wannan rijiya. Yarima Zamir ya yi ajiyar zuciya sannan ya dubi Lamras cikin alamun tausayawa ya ce, ya kai abokina, ka tuna fa cewa lokacin da wannan abu ya faru baka fi shekara 9 ba a duniya. Kaga kenan akalla yanzu an sami shekara 13 ne. Tabbas idan Malifa na raye yanzu ta kai shekara 20 a duniya. Shin kana tsammanin cewa idan ta ganka a yanzu za ta iya shaida ka a matsayinka na ɗan uwanta? Ko da jin wannan tambaya sai hawaye ya sake zubo wa Yarima Lamras ya ce, ya kai abokina, ai jininka jininka ne. Komai daɗewar rabuwa idan har za ku sadu sai kun ji wani abu a jikinku, ko da kuwa ba ku shaida juna ba. Ni kam na yi imani cewa ko da zan shekara 40 ban ga Malifa ba, duk ranar da na ganta da izinin Allah sai na shaida ta. Yarima Zamir ya jinjina kai ya ce, ina fatan sa'ad da za ka ga Malifa ya kasance muna tare, domin ina son na ga irin farin cikin da za ku yi bisa ganin juna. Har ina ji a jikina, har ina ji a cikin raina sai na fi ku jin daɗi da farin ciki. Ko da gama faɗin haka sai Yarima Zamir ya kama hannun Lamras ya ja shi suka tafi zuwa masauƙinsu.